To shine ya ce a al-masail al-ula at-taghlidhu shadidu fil musawwirin. An faɗi kakkauran tsananin uquba ga masu surantawa. الثانية التنبيه على العلة. An faɗi dalilin da ya sa haka, wa huwa tarkul adab ma Allah, wato ba wa Allah ladabi ba. Li qawli wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu khalqi, an munana ladabi ga Allah. الثالثة التنبيه على قدرته وعجزهم. An nuna ƙudura Allah da kuma gajiyawan mutane. Fal yakhluqu zarratan aw sha'iratan, da ya ce su yi zarra ko su yi sha'ira in za su iya. الرابعة tasrihu bi annahum ashaddu an-nas azaban. An faɗi cewa su suka fi kowa fuskantar tsananin azaba. Alkhamisatu anna Allah yakhluqu bi adadi kulli suratin nafsan. Allah zai halicci wato rai da dukkan adadin surori, yu'azabu biha fi jahannama, ay masa azaba a jahannama. As-sadisatu annahu yukallafu an yunfakha fiha ruha. Za a tsananta masa, za a kallafa masa, a tilasta masa sai ya busa mata rai. As-sabi'atu al'amru bi damsiha idza wujidat. Ayi ƙoƙarin a goge sura idan an same ta. To masail din su ne, Imamun Nawawi a cikin Sharhun Nawawi ya ce da can ana hoto ne da dalili uku. Dalili na farko, masu sassaƙawa don a bauta musu. A cikin Ka'aba kaɗai akwai sassaƙaƙƙun gunkina da masu sura daban-daban. Wani ya masa sura alade, wani sura akuya, wani sura kare, wani sura kowa. Guda 360 aka cika a Ka'aba. Kuma ba na mutum ɗaya ba ne, kowa sai kawo nasa ya ce a haɗa da nasa. Da an samu wata ƙungiya ita ma ita ce ita ta daina bauta, ce to kawo naku mana. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da yana da Allah, suka ce a to ai ba matsala. 361 aji alal a'i ce a'a, nawa ɗayan za a yi 360 ɗin rushe za suka ce tab, aji alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Kai, abun bautan duk za a rushe a ɗau ɗaya. Ka ce kai, wannan abun naka abun mamaki ne. Wai mamaki ne a bauta Allah. Suna mamaki wai a ce an ɗau ɗaya. To shi yasa a lokacin aka tsananta game da suranta gumaka da zana, saboda zanen da ake duk na bauta ne. In an zana zuwa ake a bauta masa. To Imamu Nawawi ya ce duk wanda yake suranta sura domin a bauta masa, irin wanda ake tun zamanin Annabi Nuhu alayhi salam, lokacin Annabi Ibrahim, ai shi ya ma ya je inda gumakan suke je kakkarya su. Shi da ya tashi ma tun karo rigimar da ƙarfinta. Shi kadai ne annabi, kuma shi kadai ne ba shi da mabiyi ko ɗaya. Fa amana lahu Lut, daga matarsa sai Lut. Ko kaji an ce ga mabiya Annabi Ibrahim, ga jama'arsa, amma ya je ya faffasa gumaka, ya kakkarya su, ya kakkarya su, ba abin da ya shafe shi. Mai da gida ya kwanciyarsa. Kuma duk garin ana girmama gunki, ana ganin darajar gunki, ana bautar gunki. Shi yasa ma aka haɗa su guri guda don ka a samu rarrabuwa. In ka zo ga naka, ga nawa, ga nasa, ga nata. Sai kakkarya musu kafa, kakkarya musu hannu, ya kakkayar da su, ya rurruguje su, ya tafiya sai baccinsa. Aka zo aka gani a man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Kai, wanda yawa gumakan mu haka ya bai kyauta ba, ya yi zalunci. Aka ce to yanzu duk garin nan waye ko ake jin zai wannan aiki? Kalu sami'na fatan. Kaji ba ba san sunansa ba. Fatan, wani saurayi, wani yaro ne. Fata, fata me fata? Matashi, saurayi. Sami'na fatan yadhkuru, shi kadai ne a garin nan ya ce bai da su ba. Yuqalu lahu Ibrahim, awai ama ana ma ce masa, wa ba ma san sunansa ba. Yuqalu lahu Ibrahim, ba ma ismuhu Ibrahim ba, yuqalu lahu Ibrahim. Kace aka ce a hada duk wani mai bautar gunki a tare, aka tare, aka yi ƙungiya, aka tare, aka tare, aka cika. Suka ce fa'atu bihi ala ayunin nas la'allahum yashhadun. Ku je ku zo da shi a gaban mutane. Kowa ya zazzare wa Annabi Ibrahim ido, shi kadai tal. Kai malam, ka tsaya ga Allah ka shafa. Qalu, da ya zo kowa ya zazzare wasu, a anta fa'alta haza Bi alihatina ya Ibrahim. Kaga da sun ce yuqalu lahu Ibrahim, amma yanzu aka zo gaba da gaba ya musu kwarjini, suka ce ya Ibrahim. Qala bal fa'alahu kabir. Wato da bashin kenan, da bashin yadda su suke ɗauka su kaɗai ne wayayyu, Annabi Ibrahim ya fi su waye ba. So dan ya ce shine rufe shi za da duka kawai. A bal fa'alahu kabiruhum haza. Ce a ba ni ba ne, bai ce ba ni ba ne, sai ce fa'alahu kabiruhum haza, wannan ne ya jawo musu. Fas'aluhum, su karyayyin, fas'alu, ku tambaye su, in kanu yantiquna, za su yi muku bayani inda suna magana. Kaga ya sake shigar da su wani guri kuma. To faraja'u ila anfusi, aka ce to yaro fa ya kwaso ta da faɗi. Faraja'u ila anfusihim, yanzu magana ta fita fili, an koma ciki. Kai kai, kaga yaro zai yi tsiya, kaga yaro zai ballo ruwa, kaga yaro zai tada balli, kaga yaro zai tona asiri. In suka ce ba sa magana, to ya kada su kaye na biyu. Wasalu in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Suka ce kai, wallahi fa ku an zalimai ne fa, yaro ya kada ku. Summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Ma haula yantiqun. Qala afatabuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Ya kai su ƙarshe kenan, an fusata su, fusata da a karya muku gumaka, a ce babban ne ya jawo aka kakkarya su, a ce ku tambaye su, ku tambaye su kasa yin magana, ku ce ba sa magana, a ce to me yasa kuke bauta abin da baya magana? Suka ce to wansuru aliyatakum, wallahi sai kun kawo gudunmawa a taimake su. Su ɗin da suke taimako an ce a taimake su, ashe na ƙarya ne. To anan ne Allah ya shigo, saboda idan aka ƙone Annabi Ibrahim wasu ba za su gane gaskiyar ba, sai a ce haba, ai shi yasa muka gaya masa kai yayi. To shi yasa anan Annabi Ibrahim kuma sai Allah ya shigo da suka ce harriquhu wansuru alihatakum, to shi ba mai taimakon sa? Sun ce ku taimaki gumakanku, shi Annabi Ibrahim ba mai taimakon sa kenan, sai a bari a ƙone shi a gindin gumaka. Allah ya ce ina, ba zai yi ba. Wansuru alihatakum in kuntum fa'il. Qulna ya naru, ke wutar da aka haɗa ki, aka hura ki, aka zazzaga ki, aka kunna ki, aka haɗa ki, kuni bardan. Me ɗabi'a ke ke wuta, me ɗabi'a ki kuna, to koma mai sanyi. Sanyi, an ce sanyi kuma zai iya zama na kankara ko na AC ko na snow ko na kaza, sai ce wa salama. Sanyin kai ya yawa, sanyin matsakaici, sanyi da aminci, sanyi mai aminci irin na AC kenan, kaga da dan abin nan. Dan idan an sa ka a cikin sanyi daga zafi, shi ma sanyin zai iya zama azaba in yayi yawa. Bisa Allah ya ce wa salaman. Sannan kowa ya kusance ta za ta kona shi, sai ce ala Ibrahim. Da haka su suna jin kunan wutar, suna jin zafin wutar, Annabi Ibrahim ne kadai baya jin zafinta, kuma yana ciki a zaune. Allah ya ce fa aradu bihi kaidan wa ja'alnahumul asfalina. Sun yi nufin cutar da shi, Allah ya ce muka sanya suka kaskanta. Kaga wannan akan magana gumaka ne. Annabi Nuhu alayhi salatu wasallam, akwai manyan malamai dan yake cewa la tuzaruna alihatakum wa la tuzaruna wadda waddan wa la suwa wa la yagusa wa yauqa wa nasara. Waɗannan duk shehinnai ne, manyan malamai ne masu karantar da addinin da ya gabata na Annabi Adam. Sai Allah ya musu mutuwa, su kuma an ce ba su koya wa mutane komai ba, su kawai dai ana zuwa ne su koya maka, su yi maka addu'a, amma ba su karantar sun kafa makaranta ba. Da suka mutu sai ilimi ya tsaya, sai jama'a suka dinga tunano su, Allah sarki malam ya uka, malam ya hus, malam waddu, Allahu akbar, shehi waddu. Sai wani ya ce a Ni na iya zane, bari in zana muku su ku dinga ganin fuskokinsu. Yaya suke? Aka gaya masa, duk sai ya zana su, aka zana su, aka yi zanen su a garu. Shike ne jama'a suka suna tuna su, ana kallon su, ana tunawa. Sai wani ya ce, to ai zanen yana gogewa, bari ne sassaƙa muku su da ƙarfe, ko sassaƙa muku su da katako, ko da itace, ko a jikin dutse. Sai aka sassaƙa su. Da aka sassaƙa su, a farko ba bauta musu ake ba, to da kowa ya san ai malam ne, ya za bauta malam? Falamma nusiyal ilmu, Abdullahi da Abbas ya ce da ilimi aka manta ilimi, ba mai faɗakarwa, ubidat. Ana nan, ana nan, sai ta zama abin bauta. To ka duba, sai da Annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana cewa a rabu da su, anki. To shi yasa Imamu Nawawi ya ce wanda ya suranta sura dan a bauta mata, wannan kafiri ne a musulunci, ji Imamun Nawawi. Na biyu, man sawwaraha, wanda ya surata, li yudahi biha khalqallah, domin ya kwaikwayi halitta Allah, wa ta kada zalika, ya kudire cewa nayi wannan ne dan in yi fito na fito da Allah, kamar yadda wancan mulhidin yi. To wannan shi kuma in ya kudire haka, shi ma zama kafiri. Man sawwara halitu azzam, wanda ya suranta ta dan a dinga girmama ta, yace to wannan shi ko fasiki ne minal fusaq, ya aikata fasikanci. To sai ya zama wannan shine sura sananniya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kashi uku. Sura da ake yin butun butumi da katako ko da dutse ko da itace ko da roba, ko a yi na zubi, a yi na zubi, mutum sai ya kwanta a kan yashi, a jika yashin, in ya kwanta aka samu kwalam ɗinsa, gurbinsa, to sai a kwashe shi, sai a je a narka azurfa, sai a zuba, sai a fitar da shi. Wannan shine ake ina me ake kiransa, wanda za a yi amfani da gurbin mutum, yadda da ake wata kunya, kaga ai zubawa ake a cikin wannan, sai a fitar da ita. Sai kuma wanda yake ƙwararre, wanda zai zo izana, shi da wanda Ummu Salama ta gani a Sham, cewa suna zana annabawa da waliyai da sauransu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a cikin Ka'aba ma an zana wani mutum, an ci Annabi Ibrahim. Ko mu nan mun tarar da zane da wasu hotuna da ake ce ma Annabi Ibrahim ne. Aka yi wani tsoho da gemu haka, da wuka, da saurayi a kwance a gabansa, aka ce Annabi. Nan da muke zuwa nan masallacin fage ɗin nan, a nan bakin gurin muke siya mu kawai iyayen mu da lillika a gida. Eh, sai mu ci Allah, kaga Annabi Ibrahim da wuka. Kuma aka yi Annabi Adam, shi kuma saurayi ne, aka yi shi haka tumbur, sai aka kawo ganye aka rufe gabansa. Aka yi wata budurwa ita ma tumbur, sai aka rubuta a sama Adam Hawwa'u. Sai aka yi maciji ya kewaye bishiyar, sai aka ce wannan shi ko macijin ne, suna kallon bishiyar wai. Saurayi aka yi tumbur, aka yi budurwa tumbur. Kuma kaga da yake da ba ilimi, haka muke zuwa nan bakin masallaci mu siya, har ma sai mu tata a leda dan kan ruwa ya jika, sai a je a kafe. Ko ba duk ba yi ko a an yayi. To saboda haka sai kuma aka yi mana wani, shi kuma aka yi doki da kan budurwa, aka ce buraka ce. Sannan aka yi wani mutum shi kuma kamar tantabara, shi da kan mutum da fuka-fukai, sai aka sa Jibrilu. Sai aka yi wani tsoho kuma haka, shi kuma rigarsa tana jan ƙasa, sai aka ce Ibrahim. Shi kuma ga saurayi haka wai da wuka zai yanka shi, ga kuma shi kuma wancan saurayin, wancan mai fuka-fukin ya riko rago, sai aka ce wai kissan lokacin da za a yanka Annabi Isma'il. Sannan aka yi mana wani mutum shi kuma da gashin baki, yayi haka, yayi kwana, yayi kwana, yayi kwana, sannan ya riƙe wata muƙeƙiyar sanda a hannunsa, ga kuma dabbobi da tsuntsaye sun kewaye shi, sai aka ce Annabi Sulaimani ne shi kuma. Waɗannan shine fa yadda ake zaman fadarsa kenan, da tsuntsaye da mutane ake zaman fada. Sannan aka yi mana wani shi kuma a zaune, ga wasu matasa guda biyu a tsaye a gefensa, gabansa ga zaki, sai aka ce wannan na tsakiyar Ali bin Abi Talib ne, wannan saurayin Hassan ne, wannan saurayin Husaini ne. Yanzu da ilimi ya zo, ina kake ganin waɗannan hotuna? Ilimi duk ya tafi da su, duk ya share su. Don hoto da za ka ce na annabi ne, duk an share su. To ana nan, ana nan, sai ga kuma kyamara ta fito.
To da kyamara ta fito, sai ta raba kan malamai wajen fatawa. Shi in aka yi haka da hoto, aka yi haka aka ɗauki hotonka, wannan sura ce aka ƙirƙira ko kai ɗin ne na Allah aka ɗauka? Na Allah ne, tunda wancan shi na Allah yake kallo yayi nasa, wannan kuma da ya maka haka ɗab, nasa yayi ko na Allah ne ya ɗauka? So da haka sai malamai suka kasu biyu, suka ce a'a, ai tunda ya danna ɗin na ɗas. Wasu suka ce to ai kwakwalwarsa ba ta yi wani aiki na kallo da surantawa da kallo, ya kalla yayi, ya kalla yayi, ya kalla yayi, so da haka wannan na Allah ne ba nasa ba. To sai aka samu saɓani tsakanin malamai, suka ce ita ma wannan hotunan da ake ɗauka duka a tattara su, su ma a sa su cikin waɗannan hadisan, duk su ma hukuncinsu ɗaya. Da haka in ka ɗau hoto 1000, kai ma sai an suranta maka waɗannan hotunan guda 1000, an tanar kanka, sai ka busa musu rai. Wasu ka ce a Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yana cikin, sai ce a'a, ai shi wannan ɗau wato na Allah ne aka kyasta, sai na Allah ya fito. So da haka wannan na Allah ne ya fito, ai ba naka ka ɗauka ba, na Allah ka fito da shi. Tunda na Allah ne wannan, to kai ba za ka shiga cikin azaba ba, domin ba ka yi naka ba, na Allah ka ɗauka. To sai malamai suka kasu biyu. Shi za ku ga wasu malamai har yanzu ba za ka dinga ganin hotunan su ba, saboda su sun ɗauki hadisan nan duk sun maka akan hotuna da sauransu. Wasu kuma sun ɗauki suka ce baya ciki, wasu suka ce yana ciki, wasu suka ce a'a, yana ciki amma larura za ta iya istisna'in wasu. Kaga kauli uku kenan: wanda suka ce yana ciki gaba ɗaya, da wanda suka ce baya ciki gaba ɗaya, da wanda suka ce a'a, yana ciki amma larura za ta iya fitar da wasu. To wanne larura za ta fitar? Me kuma larurar? Sai suka ce kamar passport. Passport kaga ai ya zama wani abu na duniya, ba wata ƙasa da zaka shiga ba passport. Wannan ya zama larurar da aka tilasta maka, ba kai kai ba, amma tilasta maka aka yi. In za ka tafi ya ce kawo hotunan ka 12, dole ka je ka 12, in ko ba za ka wai dai ka tafi, dole ka je ka ɗau hoto, kuma hoton ma an gaya maka kala wanda za ka ɗauka, sai bayan ka yayi fari, sai kuma ka fito fes, saboda biza, saboda kuma hukuma alhazai za ta sa a jikin komai, a katinka, a jikinka, a passport ɗinka, a waye. Duk kuma ƙasar da za ka shiga sai ka je an ɗau hotonka, an yi biometric, ka sa ɗan yatsanka, an yi hotonka, an tura ƙasar, an turo ma biza. In ka je sai an bi wannan process ɗin. Suka ce wannan ba yadda za ka yi, ko ka yadda da hoto ko baka yadda da hoto ba, dole ka yadda da wannan. In ko baka yadda ba, to ba inda za ka a duniya. Suka ce na biyu kuma akwai wanda ake ɗauka domin amfani da shi wajen gaya kirayen masu laifuffuka. Za ga mutum ya laifi, ai hotonsa ake sawa, da shaidan makaranta, irin su ID card da sauransu. Duk waɗannan kaga sai an ɗauka ai. Suka ce to waɗannan su ma duk sun fita. Na uku suka ce, aka ce to wanda ake sa a jikin kuɗi fa, shi me larurarsa? Ka ce to ƙasashe ne suka sa, ai ba kai kasa ba. So da haka yanzu a Najeriya kowace takarda ka ɗauko a Najeriya akwai hoton mutum a jikinta, kuma dole ka sa ta a jihu ka shiga masallaci ko kasuwa ko gida da ita. Yace wannan surar da ake sa a jikin hotuna, kowace ƙasa in ka ɗauko dala, ka ɗauko sterling pound, ka ɗauko riyal, kowace ƙasa, ko ta musulmi ko ta kafirai dai, suna sa mutanensu a jiki. Mu namu har da gumakan ma a jiki. To ko ba yadda za ka yi, waɗannan suka ce su ma ba yadda za ka yi abin ɗinsu. Suka ƙara da cewa kuma akwai waɗanda ake koya ɗalibai practical da kuma littattafai na kimiyya, dole ana zana ƙwarangwal ko a zana fuska, a zana kaza, ko kuma na ta'alim ma irin na koyar da lugha Arabiya, su ma ana sawa da sauransu. To dai suka dinga fitarwa dai, har yanzu dai ana ta fitarwa. Wasu su shigar, wasu su jawo da ƙarfi su ce ba ciki, wasu tura su ce yana ciki, wasu tura yana ciki, wasu sa yana ciki. Alhamdulillah, tunda akwai saɓani, saɓanin shine su ma'amuratin shar'iyya guda biyu ne, manhiyatun shar'iyya guda biyu ne. Akwai ma'amuratun maqasid, akwai ma'amuratun wasa'il. Akwai manhiyatun maqasid, akwai manhiyatun wasa'il. Shi asalin hoto ba dan shi kan kansa ne ba, wasila ne zuwa ga shirka, a bauta mai hoton. Sai suka ce to tun yanzu wa yake wani ɗaukan hoto ya bauta masa? Hoto yanzu ya zama a taka a hanya, a zubar a kan titi, A yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Suka ce to waɗannan wasilar ba ta zama har yanzu ta zama hanyar shirka ba. Da haka suka ce hoto irin wannan na zamani wanda ake ɗauka da kyamara, in dai ba zuwa za a lillike shi a cikin gidaje a mai da shi irin na tarihi ba, suka ce babu laifi. Wasu malaman kuma suka ce, saboda haka an dai samu saɓanin malamai. Shi kuma saɓanin malamai akwai sauƙi. In ka ɗauko malaman za ga sun kasu biyu, to sai ka ga cewa ga wannan ya ce wa ga wannan ya ce. Amma waɗannan ukun su an yi ittifaki a kansu, wannan kuma an yi saɓani, saboda wannan ba a yin sa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya zo sai ake ga cewa to za a iya shigar da shi cikin waɗancan ko shi ba za a shigar da shi ba. Kuma wannan da yake kallon ka ya zana ka, ya amfani da fasaharsa da kwakwalwarsa da iliminsa ya zana ka, da wanda kawai kuma kai ɗin ya kalla, kai ɗin ba wai wani ya ba, kai ɗin ne aka kyamar da surarka, kamar yadda in ka tsaya a jikin madubi ake ganin surarka, ko in ka tsaya a kan ruwa surarka take fitowa. Kaga wannan ba za a ce surar jikin madubin nan wani ne daban ba, ba za a ce sura ta bayyana akan ruwa wata sura ce daban ba, sura ka ce ta bayyana akan ruwa, sura ka ce ta bayyana a jikin madubi. Da wannan shine dalilin da yasa wasu malamai suka ga cewa ba za su iya, ko ka yarda da hoto ko baka yarda da shi ba, za ka iya kau da shi a duniya ba. So suka ce a to hoton ai biyu ne, akwai mutaharrik, akwai kuma sabit. Sabit shine yanzu ɗau hoton ka kyar, kaga wannan baya motsi. Mutaharrik kuma shine bidiyo da ake irin wannan na bidiyo. To su ma da yake duk ba nasi da duk dabaru ne da hikimomi na malamai. Wasu suka ce to shi mutaharrik din babu laifi, shi mai kyam din shine mai laifi. Aka ce a to an haka ne, ai mutaharrik din ya fi kama da na Allah akan wanda yake kyam din. Ko sai mutum ya halatta a ɗauke shi a bidiyo, amma ko ba zai halatta a ɗauke shi a hoto ba. Suka ce an dai muta shi jamid din wanda baya motsin da mai motsin, wanne ya fi kama da na Allah? To in dai har za a shigar da su cikin tsino, wanne ya fi kamata ya fi shiga? Mai motsin, tunda mai motsin shi ya fi kama da na Allah akan wanda yake a tsayin cak. Ko sai wani malami ya ce wai ba za a ɗauki hotonsa haka a tsaye da shi ba, amma in yana magana ana ɗauka babu. Da ya ce to ai wanda kake ɗaukan ake maganan shi ya ma fi hatsari akan wanda baya motsin, domin mai motsin shi ya fi kama da na Allah akan wanda baya motsin. To da yake dai abu ne na ijtihadi, kowa ƙoƙari yake, man asaba falahu ajran wa man aqta'a falahu ajrun wahid. Ba mas'ala bace da za a zo wani yana kafurta wani, ko wani yana zage wani, ko yana cin mutuncin wani. Malaman duniyan nan gabaki ɗayan su, ko na ina, na Saudiya ne, ba su ittifaki akan wannan ba, akwai saɓani. Na Masar ne, na Kuwait ne, na Sudan ne, ko ina a duniya ka duba malamai sai an ce maka ikhtalafa ulama'u akan wannan mas'alar. Tunda ko malamai ba su ittifaki akan ta ba, to kaga akwai sauƙi ko wajen shigar da shi waɗannan hadisi, ko rashin shigar da ita, ko shigar da wani shashi, ko shigar da duka, ko shigar da kama. Akwai malamin da na san shi gaba ɗaya ma sai dai a ɗauki audio. Ba nan mun yi wasu baƙin malamai ba, su ma suna da wannan fatawar. Suka ce to, suka ce mu sun ba mu akan fatawar mu. Suka ce ku mun ga ana muku kyamara bidiyo, ana muku hoto. To akwai malaman mu a Saudiya da ake musu wannan ko ba sa hanawa. Akwai su Sheikh Ruhaili, akwai Sheikh Ibn Baz, akwai Sheikh Usaimin, akwai waye suka kakkawo su Sheikh Abdulrazak, su waye su waye. Suka ce akwai kuma wasu malaman mu da su kuma sun yarda da mai motsin, ba su yarda da mara motsin ba. To mu kuma gaba ɗaya biyun ba mu yarda da shi ba. Ba su zo nan sun zauna su mara karatu ba. Muka ce to yanzu ya za a yi? Suka ce a kashe wannan, a ɗauki audio. Su sun yarda a ɗau murya. Ita ma murya ba ta Allah ba ce dai. To suka ce to shikenan, a ɗauki murya. Sai aka ɗauki murya, shikenan suka tafi. To kaga suka girmama mu akan ra'ayinmu da fahimtar mu, kuma muka girmama su akan ra'ayinsu da fahimtar su. Kuma duk Ahlus sunna ne, ko ba a samu ba, ba mu ce waɗannan da suka zo sun zo mana da wani abu bari mu yi musu kace-kace ba. Wasu kuma su ce a'a, tunda sun sami muna yi su bari su mana kace-kace ba. Manyan malamai ne na duniya suka zo na suka kawo mana ziyara, amma kaga aka wanye lafiya aka tafi. To haka ake yi, shine sunna.